النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon gidan talabijin na Wisal Hausa a daidai wannan lokaci kuma a duk inda kuke, muna muku barka da wannan lokaci, sannan kuma barkanku da bibiyan shirye-shirye da muke gabatarwa. A yau muna tare da wato manyan malamai na Alkur'ani mai girma, waɗanda suka karanta Alkur'ani kuma suka karantar, suka yaɗa shi, suka faɗaɗa, wanda muna fatan Allah ya musu sakayya da alkhairi. A duk inda ake ambatan ma'abota Alkur'ani a Najeriya da ma wajen Najeriya, an ambaci waɗannan sunaye, to galibi in dai mutum yana harkar Alkur'ani mai girma to ya san su. Na farko daga cikinsu, daga ɓangaren damana, akwai Malam Gwani Umar Albashir, wanda sananne ne, makarancin Alkur'ani ne, ya wakilci Najeriya a matakai daban-daban har a ƙasar Saudiya, sannan kuma yana daga cikin manyan alƙalai na gasar karatun Alkur'ani a Najeriya. Akarmakalla, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha alaikum salam. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma akwai babban malami a wanda aka fi sani da Sheikh Goni Yahuza Ɗan Zarga, wanda shugaba ne na makarantar Ma'ahadu Gwani Ɗan Zarga Litahfizul Qur'anil Karim wa Dirasatil Amma da ke unguwar Koki a birnin Kano. Shi ma dai bai buƙatar wato wani gabatarwa, don shahararren mutum ne, shahararren alkali ne a mataki daban-daban a Najeriya har ma a wajen Najeriya, kuma shine shugaban wannan makaranta da na ambata. Akar makalla, barka da zuwa. Masha Allah. Alaikum salam wa rahmatullah. To kuma a cikin wannan shiri za mu tattauna ne da su malam akan abin da ya shafi hidima ga Alkur'ani mai girma, ma'ana hidimar da al'ummar musulmi suka yi ma wannan Alkur'ani. Lallai al'ummar musulmi tun daga farko, wato farkon lokaci, lokacin ma'aiki sallallahu alaihi lokacin sahabbai, lokacin tabi'ai, har zuwa yanzu, an yi ta hidindimu daban-daban ga Alkur'ani mai girma, wanda wannan abun yana daga cikin abin da ya sa aka samu albarka har ya kasance Alkur'anin ya yaɗu, an samu mahaddata, an yi ta karatun abubuwan da suka shafi Alkur'ani ne daga tafsiri dai da sauransu. Saboda haka wannan shine abin da za mu tattauna a kai. Daga baya kuma sai mu gangara mu taɓo abin da ya shafi musabaka ta Alkur'ani mai girma, kasantuwar ta ɗaya daga cikin waɗansu abubuwa muhimmai da suka taimaka gurin yaɗa Alkur'ani mai girma. To saboda haka a malam, ina gani abin da za mu fara da shi shine a hidima da sahabbai suka bayar ga Alkur'ani mai girma. Ko da a taƙaice ne malam, menene za a iya faɗi a wannan ɓangare?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji da ya mana baiwa da Alkur'ani, wanda littafin da ba a yi littafi kamar sa ba a littafin da aka saukar, wanda kuma aka saukarwa da annabin da ba a yi kamar sa ba a cikin annabawa, wanda ke aka saukar masa da shi bi wasita Jibril. Ƙur'ani Abin bauta ne da karanta shi, wanda kuma ake karanta shi harsuna suke karanta, kunnuwa suke ji, wanda alhamdulillah Allah ya mana baiwa da wannan Alƙur'ani kamar yadda aka saukar da shi ga annabi ya kuma ya karantar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar tabi'ai har aka zo kanmu.
Na'am.
Kamar yadda aka sani a cikin sahabbai da ga wanda suka sha an sha da yawa sun shahara da karatun Alƙur'ani, irin su Mu'adh ibn Jabal da sauran dai sahabbai.
Na'am.
Haka an samu a mata irin su Nana Hafsa.
Na'am.
Haka kuma dai aka taho ga tabi'ai har aka zo kan maluman da suka yi hidima, irin kamar yadda malai ambaci Ibn al-Jazari wanda yake ya yi rubuce-rubuce da yawa, ya yi wa Alƙur'ani hidima, kuma ya yi magana akan a saukar da shi da aka yi akan sabata harufin ɗin nan, ya yi ta magana, ya ce ya bincike shekara da shekaru, wanda duk ya ga dai bai wuce akan lugogin nan guda bakwai ba, na Hawazin da Thaqif da Huzail da sauransu da Quraish.
Na'am. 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 Haruffa guda bakwai. Na'am. Na'am. Eh.
Alhamdulillah, kuma har aka zo dai a gurguje akan Imamu Shatibi, shi ma wanda ya rubutu a kansu, wanda ya rubuta shahararrun mahaddata ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Ko da yake za a yi mamaki idan aka dinga cewa ƙira'a wane, ƙira'a wane, ba wai su ne suka zama sun zo da ƙira'a ko sun tabbatar da ƙira'a, a'a, an danganta su ne saboda mulazama da mudawa da suke yi wajen karatun su.
Eh. Na'am. Na'am.
Da nan aka samo cewa ƙira'ar wane, ƙira'ar wane, wanda ya shahara, kowanne wanda ya shahara da ita.
Na'am. Ma'ana ba su suka ƙirƙira ba, su ma ɗin dai sun ruwaita.
Ba su suka ƙirƙira ba, su ma dai suna cikin wayannan ɗin dai har zuwa kuma guda 10 gaba ɗaya.
Na'am, gaskiya ne. Haka ne, na'am.
Wanda in ka dubi Imamu Shatibi ya yi magana a kansu su bakwai ɗin nan, tun daga kan Nafi'u, Imamu Nafi da almajiransa guda biyu, Warshu da Qalun, ya zo kan Ibnu Kathir, wanda ya fara ne da Nafi'u, ya ce saboda darajar zaman da yake a Madina.
Eh. Na'am. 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 A Madina, na'am.
Sannan ya kawo Ibnu Kathir shi ma da almajiransa Bazzi da Kumbul, ya kawo ga sunan dai su Ibn Amir su ma da almajiransa, Abu Amr da almajiransa Duri da Susi, Ibn Amir da almajiransa Hisham da Ibn Zakwan.
Eh. Na'am. Na'am.
Haka ya zo kan Asim, wanda kusan shi kuma riwayarsa ita ta shahara ma ko ina in ba ta Warshi ba.
Na'am.
Aka samu Hafsu da Shu'ba.
Na'am.
Aka zo kan Kisa'i, shi ma wanda akwai almajiransa Abul Haris da Duril Kisa'i.
Gaskiya ne.
Aka zo kan Khalaf an Hamza, ai Hamza da wanda aka samu Khalaf da Khallad.
Eh. Na'am.
Aka zo guda uku nan da mai Durra shi kuma ya kawo su, aka Abu Jafar, aka samu Ibn Jammaz da Ibn Wardan.
Na'am. Eh. Na'am.
Haka nan aka zo Yaqub al-Basri shi kuma da Ruwais da Ruh.
Na'am.
Aka zo Khalaf al-Ashir wanda yake da Idris da Ishaq. Haka nan kowanne kuma da in aka ambaci ƙari'i za a zo da rawi guda biyu a Shatibiya.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kuma in aka ambaci ƙari'in nan, rawun nan, shi kuma za a ambaci tariƙinsa.
Haka ne.
To hashi mai Shatibi kenan ya zo da mutum bakwai ko?
Na'am.
Durra ta zo da uku, an samu asharatu sughra.
Na'am. Shi ne Ibnul Jazari kenan.
Yawa, a shine wanda mai Shatibi yayi.
Eh, eh, na'am.
Sannan can kuma shi kuma Ibn Jazari ya zo yayi Tayyiba, wanda kuma qurra'un nan su ma dai goman ne, amma aka samu ruwat ɗin su ma 20 da kuma turuq ɗin suka ƙaru, maimakon ɗaya suka koma biyu biyu.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
To haka kuma dai har aka zo kanmu ƙarshe ma dai shi dama a duniya Shatibiya ɗin ya tafi shahara, domin duk inda ka shiga riwayar da zaka ji ana yi, ana yin ta ne ta hanyar Shatibiya mafi yawa, in banda in ka ɗauko Kasrul Munfasil da ake yi na Hafsu, wanda shi daga Tayyiba ne a ganye, amma an shigo da shi ana yi.
Na'am. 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 Eh. Eh.
To saboda haka har a ƙarshe shi ma ya ce dai kafin ya ambaci ke jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana azban wa salsala, ko to mu ma din haka muke faɗa, tunda Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Da alkhairi, gaskiya ne.
To har kuma aka zo kanmu nan, ko kuma kamar yadda ka faɗa, kafin a zo kanmu an tafi da malamanmu, shahararrun malamanmu na tsangaya da suka yi ta hidima, kuma an samu fitattu a cikinsu wanda su ma sun yi magana akan tajwid da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda muna da malamai da yawa, kaga a Kano an samu su Malam Rabi Ɗan Tinki, an samu su Gwani Hamid sun zo sun yi aiki, su Gwani na Dudu.
Na'am.
In ka tafi Borno ga sunan manyan malamai da dama da suka yi abin nan.
Na'am.
To kuma har aka zo kanmu, wanda ba dan aikin da su kansu malaman tsangaya namu suka zo suka yi ba, to da yanzu ne fa za mu sa ɗan ba.
Suka yi. Eh. Gaskiya ne.
To amma wannan da suka sa ɗan ba ɗin suka yi, wanda muke ganin cewa wasu abubuwa musamman a riwayat Warsh, inda muka fi shahara a arewacin Najeriya, wanda nan ne Ƙur'an dama ya fi yawa.
Eh. Gaskiya ne.
Ana yin riwayat Warsh ɗin, amma saboda nake ganin ko lokaci ne ya tsaho, Sai ya zama ba a bin ta kan ka'idar da take, wanda wannan shigowar musabaka aka rege ta har ta sa saboda ƙa'idojin Warshi da yake da wahala, 'yan takara suka gudu suka koma riwayat Hafs, domin ka zo alƙalanci ana wajaga su zuwan mutum ya taho, kaga an manta cewa Imamu Warshi in zai karatunsa yana da fuskoki wajen guda huɗu.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Na'am. Gaskiya ne. Haka.
Akwai kasrul badal, wanda in ya samu zatul ya'i zai masa fatha, in ya samu zatul ra'i kuma zai taqlil wajhan wahidan, wancan ko bil khilaf.
Eh. Na'am. Eh.
Akwai tawsit, wanda kuma nan kaga an taho da tawsit da zatul ra'in da zatul ya'i, kowanne taqlil ne wajhan wahidan.
Eh.
In ya tafi tul yana da fuska biyu a zatul ya'i, fathu wa taqlil, yana da abin.
Haka ne.
To saboda wannan wahalar in mai karatu ya zo ana so a tantance, wanda alhamdulillah zuwan musabaka an tantance.
Eh.
Ba wai ina nufin da ba a san su ba ne, an san su amma kuma ba a aiki da su.
Haka ne. Ba aiki da su.
Sai ka ji mutum ya taho yana kasrul badal kuma yana ta yin imalarsa. To ba ma imalar ba, kubra ake yi, wadda Warshi kaga ba shi da imala kubra in banda a wajen kalimatu taha, yace tahi, amma duk sauran taqlil ne baina baina.
Gaskiya ne. Na'am. Kamar inda suke cewa sabbi hisma rabbika la'ali.
To ai ba haka yake ba, ai ina yin taqlil baina baina.
Kenan wannan dai ba haka ne Warshi yake ba. Eh. Na'am, tsakiya.
Kaga an tanhu bil fathati nahwa al kasrati wa bil alif nahwa al ya'i.
Na'am. Na'am.
La ala la, amma wanda ce la alaiha ko wace ma la alaiha ka gani.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah zuwan musabaka an rege wannan, an tace.
Eh. Na'am.
Saboda haka ni nake ganin alhamdulillah musabaka ta kawo mana alkhairi, kuma yadda aka zo mana da ƙwari har ya zo gare mu an tace abubuwa alhamdulillah.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
A taƙaice a gurguje nake jin ɗan abin da zan iya tofawa kenan.
Gaskiya ne. A to yayi kyau sosai malam, ai an taɓo bayanai muhimmai gaskiya.
Alhamdulillah.
Ban sani ba ko malam yana da wani ƙari da zai yi akan abin da malam ya faɗi.
To ai duk abin da zan ce malam ya riga ya bayani a kai.
Na'am.
Duk kuma abin da nake so na faɗa inda baitu shahid yake malam ya riga ya faɗa.
Gaskiya ne.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin ya rabbi. To malam, kaman malam ya ɗan ambaci ilimin tajwidi haka.
Na'am insha Allah. Na'am.
To wane ɗan jawo hankali za ka yi ga mutane, tunda shi ilimin tajwidin nan kamar yadda kuke faɗi malamai kuna cewa shine gyara kuma gishirin karatun Alkur'ani, yadda karatun zai zama yayi kyau da tsari da ma'ana. Wane ɗan jawo hankali za ka yi ga 'yan uwa gurin ƙoƙarin kula da shi da jurewa da wahalan da suke gani a ciki su dage?
Na'am. To alhamdulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Akan tajwidi zan yi misali ne a kaina.
Na'am.
Lokacin da alhamdulillah Allah ya ban iko na haddace Alƙur'ani, to a lokacin gaskiya ba da tajwidi na haddace Alƙur'anin nan ba.
Na'am.
Za mu ce a gida muna cewa da karatun gardawa.
Na'am.
A haka na haddace Alƙur'anin nan.
Na'am.
To alhamdulillah kuma wurin mahaifina na haddace Alƙur'anin.
Mm.
To daga baya ina jin tajwidi dai sama sama, ban san meye tajwidi ba.
Mm.
To akwai malaminmu yanzu ma yana nan, sunan shi Goni Durma.
Na'am.
To shi ne in na zo wurin shi sai in ga 'ya'yan shi yana koyar da su, sai in ce wannan littafin menene shi?
Na'am.
Sai a ce ai littafin tajwidi ne. Shi menene tajwidin? To a haka hakan sai ya ce mun wannan littafin a lokacin ana sayar da shi ₦1.05 ne ko dai haka dai.
Lokacin duniya na kwance.
Tuhfatul Atfal.
Na'am.
Lokacin takaddunta huɗu haka. Sai ya ce duk inda za ka je ka nemo littafin nan ka zo.
Mm. Eh.
To duk abu dai in baka koya ba, ba za ka san muhimmancin abun ba.
Gaskiya ne.
Amma in ka fara koya abun to za ka san menene shi abun kuma za ka san muhimmancin abun.
Gaskiya ne. Haka.
To da na fara tajwidin nan a wurinsa gaskiya sai na san cewa ai mutum ba zai iya cin tuwo ba miya ba.
Gaskiya ne.
A ce an zo an ajiye ma tuwo a ce ba miya, gaskiya ba za ka ci ba.
Gaskiya fa ba zai yiwu ba.
Ashe yanzu dai an dafa tuwo sauran miya kenan.
Haka ne.
To miyan shi da tajwidin.
Haka ne.
To gaskiya ni shawar da zan bayar, ka ga misali malam da ya fi ni sanin Maiduguri ko ta ina ma.
Mm.
Amma mu a Maiduguri gaskiya mun samu bambance-bambance sosai akan tajwidin.
Mm.
Akwai ran da mun samu wani malami ma yanzu ya rasu, Allah ya gafarta masa, ya samu Ƙur'anin Hafsun nan wai yana ta gyare-gyare.
Amin.
Shi gaba ɗaya ya inda kuka faɗa yanzu sabbi isma rabbika la'ala, sai ya ce ya za a ce al'a'la kaza kaza, ya fara gyare gyare ma da abun nan ɗinsa. To sai da muka zauna da shi kusan awa 2, 3, gaskiya ya fahimta. Daga baya ma abun gaskiya ya shiga zuciyarsa ma sosai, har ya ce 'ya'yansa ma su je su koya wannan abun.
Mm. Mm.
Akwai kuma ina tuna wani malamin mu shi ma kusa da gidanmu haka, da in ka kawo masa sunan tajwidi zai ce ma wannan abun Yahuda ne ko abun wani abubuwa ne haka, wani sabon abu ne.
Eh. Mm. Yana ga kaman wani sabon abu ne. Mm.
To duk abu ne daman kafin ka san shi dole sai an sha wahala.
Mm. Gaskiya ne.
Amma in an san shi to kai ma ka samu lada har wurin Ubangijinka, kuma za ka ga abun ma gaba ɗaya zai kowa zai abun nan ɗin shi zai karɓi hannu bibbiyu.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Eh, eh.
Masha Allah. To malam, da yake muna ta magana akan hidima da al'umma suka yi ga Alƙur'ani.
Mm.
To malam, da can ka ɗan taɓo abin da malaman tsangaya suka yi su ma na gudunmuwa. Ko akwai abin da za ka ƙara? In kuma babu a nan, to su ma gwamnati ya kamata musu adalci.
Mm.
Don yadda nake lura da gwamnati da shugabannin al'umma, su ma suna ƙoƙari gaskiya wurin yaɗa Alƙur'ani da kuma taimakawa ma'abota Alƙur'ani. Malam, ko za ka iya faɗin wasu daga cikin yunƙuri da suke yi?
Su gwamnati.
Kaman shugabannin al'umma da gwamnati?
To alhamdulillah, kamar da Gwani Umar yake faɗa dai, tajwidi Ƙur'ani dama dai ya sauka da tajwidinsa.
Eh. Na'am.
Haka aka saukar Jibril, haka ya karɓa daga Lauhul Mahfuz, haka ya saukarwa da annabi, haka annabi ya koya sahabbai, sahabbai aka koya tabi'ai haka.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka mutanenmu wanda sauran tsirare har yanzu suke ganin kamar wani sabon abu ne, ba sabon abu ba ne.
Mm.
Dama Ƙur'ani da tajwidinsa ya sauka.
Gaskiya ne. Haka. Mm.
Sannan gwamnatoci da kake cewa ko kuma shugabannin al'umma.
Mm.
Shugabannin al'umma in ka ce Allah ya saka musu da alkhairi, suna ƙoƙari ƙwarai.
Amin ya Rabbi. Na'am.
Wato in ka ce shugabannin al'umma ɗin zan ɗauka tun daga kan tajirai, gwamnati, tajirai, su kansu malamai ɗin.
Eh, ƙwarai haka ɗin.
To su malamai alhamdulillah dama mu ba wani abu ne da mu ba.
Gaskiya.
Karatun ne kawai kuma muna nan muna koyarwa.
Na'am.
Wannan muna iya namu.
Mm.
Kuma tajiran ma suna iya yin su.
Mm.
Haka ita gwamnati ta shigo domin ita kasan gwamnati dama ƙoƙarin take ta yi me jama'a suke so, me suka fuskanta ta tallafa musu a ciki.
Mm. Haka. Mm. Mm.
Yanzu in kai dubi daga shigowar musabaka zuwa yanzu ko kuma alhamdulillah tunda ita gwamnati tana da faɗi kuma shugabanninta suna sama, amma ta yi wasu rassa musamman in ka ce ilimi akwai ma'aikatar ilimi.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To musamman mu a Kano tun ana haɗa Kano da Jigawa kafin ma musabaka ta zo tuni ma'aikatar ilimi ta soma tunanin ya za tunda an san da tajwidin nan dama waɗanda suke ɗan shiga ƙasashen Laraba da ke nasu ya za ta kyautata tsarin mahaddata da suka haddace Alƙur'ani a gidajensu da tsangayoyinsu, a zo a koya musu tajwidi da kuma ilimin addini da na zamani domin su masu dace da zamani.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Mm.
A nan akwai su Malam Ibrahim Bello Ringim, Allah ya ji kansa, su Dr.
Na'am.
Hassan Gwarzo da sauransu.
Mm.
Su wayannan suna ma'aikatar iloshin ana da Islamic Education Department a Kano.
Na'am.
Suka yi ƙoƙari aka kafa ƙismu tajwid.
Mm.
A lokacin ba ta ai makaranta mai cin gashin kanta ba, sai aka yi ta a cikin SAS aka buɗe aji, aka buɗe aji kuma a Gwale.
Na'am. Mm.
To nan Allah ya ji kan mahaifinmu Gwani Ɗan Zarga da su wani malami ana kiransa Gwani Daudu suka yi ta zaburar da gaddawa suna tafiya wa'annan ana tura su wannan makarantun su ɗau jarrabawa.
Na'am, amin. Mm. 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 Mm.
Malam shi mahaifinmu ya tura ƙannenmu da almajirai da masu gemuna da sauransu, yasa suka je suka shiga aka yi musu interview aka ɗauke su.
Mm.
Gwani Daudu ɗin haka ya ta turo su.
Na'am.
Ƙismu tajwid na Gwale da na Gwalen nan ƙannenmu na SAS ƙannenmu su Gwani Lawi da Shamu duk nan suka yi. Aka Jafar Allah ya ji kansa, Sheikh Jafar, kaga ƙismu tajwid na Gwale shi ya fara yi, yana nan ya samu tahowa nan Saudiya.
Na'am. Sheikh Jafar. Eh. Na'am.
Da irin su Limamin Ringim Malam Awwalu ƙismu tajwid na Gwale suka yi.
Eh. Na'am.
Da wasu daga cikin zakakuran alƙalanmu na jihar Kano na yanzu.
Mm.
To kaga sun yi wannan tunani kenan.
Mm.
A hankali a hankali sai kuma aka maida ita makaranta mai cin gashin kanta. A lokacin da suka yi wannan ƙismu tajwid sai kuma aka buɗe ƙismu tahfiz.
Na'am.
Wannan ƙismu tajwid wanda suka haddace Alƙur'ani ne za su shiga.
Eh.
Ƙismu tahfiz wanda yake neman hadda aka buɗe sashi aji a makarantar 'yan mata WATC ta Gwale dan 'yan mata.
Eh. Na'am. Eh.
Aka buɗe aji a Haɗeja lokacin ana haɗa Kano da Jigawa nan kuma na maza.
Mm. Eh. Na'am.
To wanda ƙarshe shine aka zo aka buɗe mai zaman kanta aka sa Abdullahi Bayero College of Quran Studies.
Mm. Na'am.
Tana nan yanzu opposite SAS.
Eh.
Akwai kismu tajwid a ciki wanda suna yin shekara 4. Akwai kismu tahfiz suna shekara 6.
Mm.
Aka tsara manhajar su haddace Alqur'ani.
Mm.
Kuma nan Institute of Arabic ta Zaria nan suke shirya musu jarabawa fita.
Na'am. Mm.
Wanda daga baya mu ko muka zo muka yi ta buɗe irin namu masu zaman ma na sa kai, ba a kiransu masu zaman kansu, na sa kai, wanda rabi iyayen yara suna ɗauka, gwamnati ko tana caka da malamai.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Haka.
To kaga wannan in ka duba kafin ma musabaka gwamnati ta farga, domin za ka iya cewa gwamnati tunda Ministry of Education ne suka ƙirƙiro.
Ƙwarai kuwa, ƙarƙashin gwamnati ne.
To kaga ta farga a nan ta yi iya nata.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan masu hannu da shuni da kuma mu irin mu almajirai, ba zan ce malamai ba, mun buɗe halakat na tsakanin magarba da isha domin koyar da manya da matasan ma wanda su ba su haddace Alƙur'ani su koyi karatun Alƙur'ani da tajwidinsa, wanda Allah ya sa zai haddace ya haddace.
Mm. Na'am.
Sannan mun buɗe kamar wanda kace nan gaba za mu yi hirar tahfizul Qur'an tun daga primary, secondary, wanda duk suna faction ma yanzu.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Mutane da yawa sun bubbuɗe, masu kuɗi sun bubbuɗe, masu zaman kansu sun buɗe, wanda kuma mafi yawa ka ga mu irin namu da muka buɗe, taimakon gwamnati na malamai ne, ba ta taimaka mana da zuwa yanzu da ajujuwa.
Mm. Mm.
Amma ta hanyar masu kuɗi ake samun yanda za a gina ajujuwa.
Mm. Na'am.
To a nan sai nake ganin kamar al'umma ta shigo gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Mu almajirai da Allah ya mana baiwa da karatu mun shigo, ita gwamnati ta yi nata alwace, amma duk da haka ina kira a gare su da su ninka, domin Allah ya yi mana baiwa, musamman arewacin Najeriya, kai duk Najeriya ma gaba ɗaya muna da masu arziki.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Haka. Mm.
Abin da nake kira a gare su, su yi tsokaci da irin su Saudiya ɗin nan, su buɗe mu'assasat da za su dinga taimakawa wannan makarantun.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
A makarantun mu za ka samu yaro yana da hazaƙa, yana karatu, yana da komai, amma katsam sai ka ga ko dai ka tsince shi ɗan talakawa ne, iyayensa ba za su iya biya ma wannan ɗan abin da aka sa ba ko siyan littattafai, ko ka tsince shi yana cikin yi iyayensa sun mutu.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
To ƙarshe sai mu ake bari makarantun da ɗauke musu kuɗin makaranta.
Mm.
To a nan masu hannu da shuni don Allah su kewaya su duba irin makarantun namu me suke buƙata.
Mm. Mm.
Tallafin da abin da ya sa na shigo maka da wannan dan ka ce wace irin gudunmawa suke bayarwa.
Eh. Haka ne. Eh.
To su ninka, su gina ajujuwa, su ɗau nauyin yara.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
In za a ɗau nauyin yaro kar a ce wai sai an ba makaranta kuɗin.
Mm.
A'a, makaranta za a biya.
Eh.
Misali in biya ake sai a zo a gani yaron nan meye kuɗin makarantar nan, meye kuɗin littattafai.
Mm.
Duk shekara su ce ba za su biya wannan kuɗi ba sai yaro ya kawo musu shaidar cewa ya yi jarrabawa ya ci.
Na'am.
Kaga makaranta ta tabbata yana zuwa karatu. To sai a zo a biya kuɗin makaranta a ci gaba.
Eh. Haka ne. Mm.
To in aka yi wannan nake ganin Allah ya saka musu alkhairi, gudunmawar da suke za ta ninku.
Haka ne.
Wani kayan makaranta yake buƙata, wani littattafai.
Mm.
Muna da masu ƙarancin, me zan ce ne, muna da raunana da yawa wanda ya kamata a shigo a tallafa musu.
Na'am. Gaskiya ne. To alhamdulillahi, masu kallon mu a daidai wannan lokaci za mu ɗan je wani hutu na rabin lokaci. Daga baya za mu zo mu ci gaba mu ɗora daga inda muka tsaya.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To alhamdulillah. Akar makalla, kafin mu je dan wannan gajeren hutu, kana bayani ne akan gudunmuwa da hidindimu da masu hannu da shuni ya kamata su bayar gurin wato harka ta Alkur'ani mai girma. Ban sani ba ko akwai wani abu da za ka ƙara, in kuma ba abin da za a ƙara, kai tsaye sai mu shiga ɓangaren wato gasar karatun Alkur'ani mai girma.
Ci gaba.
Kasantuwar ta ɗaya daga cikin hanyoyi da suka taimaka gurin hidima ga Alkur'ani, gurin samun mahaddata masu tarin yawa wanda ko ina ana gani kuma ana samun amfani da albarka sakamakon wannan karatun da suka yi. So abu na farko malam, wanda shine ya fi zama wanda za mu fara da shi, shine tarihin ita wannan gasar karatun Alkur'ani, yaya ta fara?
To, tarihin gasar karatun Alkur'ani tana da faɗi, ko kuma misali yanzu mu a Kano an fara da ana yi tsakanin makarantu.
Na'am.
Akwai wata marigayya, wata tsohuwar kwamishina wadda tana da makaranta yanzu a Kano, Ansar College.
Na'am.
Ana kiranta Hajiya Zara, 'yan watannin ta rasu.
Na'am.
Ita ta fara ƙirƙiro musabaka a makarantar 'yan mata.
Na'am.
To haka sannan kuma Allah ya kawo wannan musabaka da cewa sunan ƙasa mai tsarki Saudiya suka aika wa Nigeria cewar ana tsara musabaka a nan Saudiya, saboda haka ana fata Najeriya ta aiko da wakilanta da ake yi. Wanda an samu wannan a 19, ba zan iya tuna shekarar ba. Tun farko hannun mu'assasa, akwai mu'assasatul Islamiyya, Islamic Foundation, wata ke ƙarƙashin Dr.
Na'am. Na'am.
Hassan Gwarzo, wanda suna nan a Kano yanzu, suna da makaranta ana kiranta Ali ibn Abi Talib.
Na'am. Na'am.
Ba na manta farkon ban daɗe da dawowa daga Cairo ba, suka shirya wata musabaka, aka ce za a tafi Saudiya, aka gayyace mu cewa mu zo mu yi karatu. Akwai a lokacin alhamdulillahi tunda ba masu karatu ba a san me ake ba.
Eh.
Su suka zo suka yi alƙalancin da kansu, su 'yan Arabiya, ba mahaddacin Ƙur'ani a ciki ko ɗaya.
Eh.
Malaman Arabiya ne kawai suka zo suka yi su a cikinsu.
Na'am.
Sai ɗaya aka samo Khan, ya rasu, na ba sai ya koma ƙasarsu, ɗan Pakistan ne, Muhammad Khan.
Eh. Eh.
Shi malami ne da aka turo shi daga nan, daga ƙofa, daga nan Saudiya ta tura shi.
Eh.
Malamin Ƙur'ani ne yake. So daga suka gayyato shi suka haɗa shi da wannan da waye ne, alƙalai ne dai na kotu na shari'a, su suka yi alƙalancin.
Eh. A nan Kano.
Eh, a lokacin akwai Malam Ilyas ɗan Hassan, Allah ya ji kansa.
Amin.
Aka ce shi na ɗaya.
Eh.
Sannan ni na biyu.
Eh.
Sannan waye da Allah ya na uku ne, ina jin ba manta. Mai karatun gidan rediyo shi ma Allah ya ji kansa ya mutu, Malam Ibrahim Isa.
Allah sarki.
Sai aka zo aka rashe maka ce don Allah mu yi haƙuri, wannan shi kaga kamar abokin iyayen mu yake, bai kamata a ce mun haushi ba.
Eh. Gaskiya ne.
Saboda haka aka ce shi zai tafi.
Eh.
Zai tafi Saudiya ya wakilci. A ƙarshe kuma shi ma Allah da ikonsa ya je a makare.
Allah sarki.
Bai fita daga nan, na manta shekarar gaskiya. Ba mu ƙara jin ɗuriyar musabaka ba.
Eh.
Sai kuma ta hannun ɗan Fodiyo University.
Na'am.
Aka ce Saudiya ta aiko musu. Su aiko da jiho, ta aika kowace jiha cewa a tsara musabaka mataki mataki, tun daga izu 2, izu 10 maza da mata, izu 20.
Na'am.
A lokacin mata ko da izu 30 ne ma na manta, izu 30 ne ko?
Na'am.
Da 40 da izu 60 ba tafsiri.
Eh. Na'am.
Haka aka yi ta a jihohi. Na gaya maka mu aka zaɓa alƙalayan farko a jihar Kano.
Eh.
Amma a lokacin ba mu je ƙasa, Malam Ibrahim Abubakar Ramadan shi aka tura.
Eh.
To za a tafi Sokoto a yi musabaƙar ta ƙasa. Ni a lokacin mahaifinmu ya kwanta rashin lafiya, ban samu tafiya ba.
Allah sarki.
Suka je a lokacin ba a fahimci abin yake ba. Aka je su abin nan suka su Aminu Zaina su suka yi na ɗaya, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba. Suka zo suka tafi, ba a samu yin karatun ba shi ma.
Eh.
To shekara ta zago aka yi mu daga nan Kano waɗanda suka ci, aka ɗan samu abin nan, an yi musabakar, an yi a Maiduguri, aka yi ta biyu.
Na'am. Na'am.
To su bayan Allah mutanen 'yan uwanmu na Borno a lokacin aka samu ɗan abin nan, su sai suka fushi suka ce ba za su ba. A lokacin sai aka tafi da Jafar da Aminu Zaina da waye, da aka je sai aka fahimci cewa akwai ɓangaren tafsiri.
Na'am.
So daga shi Sheikh Jafar shi ya tafsiri.
Na'am.
Aminu Zaina ya izu 60. Ai, Malam Nasiru Abdullahi ina nan yanzu.
Malam Nasiru.
Na'am.
Shi kuma ya izu 60 shi. A lokacin shi ne baki na farko. Kamar yadda ni kuma ni ne na farko ni ma da na fara wakiltar Najeriya a gasar musabaka alƙalanci na duniya na Afirka, ni ne na farko.
Na'am.
To shi kuma shi ne na farko da ya fara yin musabaka ya ci, yi na biyu a izu 60.
Allahu akbar.
Sheikh Jafar shi na shida ya yi, ya samu shahadar tafawuq.
Haka ne.
Domin daga na biyar suke ba da kyautuka. A wannan lokacin muka dawo.
Na'am.
To daga wannan ake shirya ta duk shekara. Shekara ta uku aka zo aka yi a Kano. Lokacin shine mutanen Borno san ba su zo ba.
Ba su zo ba.
Kusan duk Kano ce ta cinye. To farkon musabaka Kano da Maiduguri su suke munafasa. Ba wata jihar take tagalawa domin ba wadda take da tajwidin. Daga Kano sai Maiduguri. Idan an yi mu muke cin karen babu baka. Mu biyun nan.
Na'am.
Wannan ya na ɗaya, wannan ya na biyu.
Gaskiya ne.
To ana nan sai Katsina ta yunƙuro. Ita ma ta soma, ita ma sai ta tashin goron zabi sai ta koma. Sai Plateau suka fito.
Tafa.
To daga nan ne fa aka dinga fafatawa, musabaka tana ci gaba. Ana yin nasara.
Ƙwarai.
Domin nasarar musabaka ba mu yadda muke ɗauka ba cewa jihar ka ta ci. A'a, an ƙirƙiro musabaka ne domin matasa da masu tasowa su iya karatun Alƙur'ani, su haddace shi, su fahimci ma'anarsa, sannan kuma a yi aiki da shi.
Masha Allah.
To alhamdulillah haka aka dinga ci gaba. Tun da mu da Borno ne muke yi, aka zo ta kai a lokacin farkon musabaka. Tun da mu duk inda ake ana tare da mu, shekara 20 da wajen bakwai ne ko da shida ne da mu ake.
Na'am.
A farko farkon nan in bai rabe ya zo ya zauna yana karatu, dariya ake masa. Dariya wadda ka sani. Sai gashi yanzu da su ake fafata su ma har suna wakiltar Najeriya.
Gaskiya ne.
Saboda haka musabakan nan ta kawo ci gaba mai yawan gaske. Na farko ni ban taɓa ganin taron da yake haɗa kan musulmi irin musabaka ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ban taɓa ganin taron da yake kawo ci gaban karatun Alƙur'ani ba irin musabaka. Abin da nake son tuna maka, kaga an yi tatsimi kenan. Masu Ƙur'ani darajarsu ta yi ƙasa, ana ta tunanin ya za a yi darajarsu ta dawo. Domin idan kai samu ɗan rashin fahimta da wanda ba almajiri shi kenan sai ya ce ai kai ɗan tatsini ne, ma shari. To Allah dan ya gwada wa mutane ya ƙara tabbatar da ayarsa da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai ya bullo da musabaka. Sai ya zama wanda da ba ruwansa da Ƙur'ani ma kokawa suke yi, duk su suke cin, muna cin amfanin ba ma ci, amma su ne akan gaba.
Ƙwarai.
Domin su ne a ofisoshi suke gaya wa gwamnati za a tafi ta biya mutane a tafi da sauransu.
Gaskiya ne.
Sai ya zama su ma da wannan bazar suke rawa.
Gaskiya ne.
To kaga Allah ya kawo ɗaukakar karatun.
Gaskiya ne. Alƙur'ani na'am.
Sannan a da na san lokacin da Alhaji Sunusi ɗan da Allah ya ji kansa dan yayi wa Ƙur'ani hidima da masu Ƙur'ani. Ya ce da mahaifinmu da Allah yana so a samu masa mahaddaciya mace. Aka kewaya duk Kano da kewaye nan muna haɗama da Jigawa ba a samu mahaddaciya ba.
Tafa.
Da kyar aka samu mai izu 20. Sakamakon musabaka yanzu yau in kana so a Kano ko Borno a tara maka mahaddaciya, rana ɗaya tara maka sama da 100.
Allahu akbar.
Dubu ma.
To a taƙaice sannan kuma ba hadda kaɗai ba, hadda masu da su ake tafsiri yanzu a fafata da su.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan duk Najeriya ta ɗauka yanzu da ai sai gidajen Ƙur'anin ake samun Ƙur'ani, amma yanzu madaris na tafiz da aka buɗe a cikin Kano da sauran jihohi ba su da iyaka.
Gaskiya ne.
Wanda suka haddace Alƙur'ani a yanzu a Najeriya gaba ɗaya ba su da iyaka.
Gaskiya ne.
Wanda suke yunƙurin neman haddasa ba su da iyaka. An samu gagarumin ci gaba.
Alhamdulillah. Malam, gaskiya wannan kaman waiwaye ne a dan tafiya aka yi mana akan harkar musabaka, kuma ta ƙara fito da abun fili.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
So Gwani Umar Bashir, ban sani ba ko akwai wani abu da za ka ƙara akan manufar ƙirƙirar musabaka. Menene kake gani ya sa ƙila aka dinga yin musabaka? Me ake ƙoƙarin a samar wa al'umma?
Wato alhamdulillah, abun da ake so a samo wa al'umma shine manufar a haddace Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Wato musabaka, kamar yadda malamina ya faɗa, a gaskiya bai kamata a ce mutum ɗalibi ya yi magana gaban malaminsa ba, in malami ya yi magana dan mu Dan mu malam malaminmu ne.
Abun alfahari ne.
Haka ne sosai kuwa sosai.
Kuma koyaushe muna alfahari da shi, malaminmu ne.
Wannan haka ne gaskiya.
To don haka Wallahi
Ni ko ina alfahari da irin ku.
Gaskiya ne akramakallah.
alhamdulillah, akramakallah, mun san abin da muka amfana da shi ta wurinka.
Shi mai koyarwa kullum so yake ya samu wanda ya fahimta.
Gaskiya ne. Wannan, wannan haka ne gaskiya.
Insha Allah. To ita musabaka gaskiya, kamar yadda malam ya faɗa, manufar musabaka shine haddace Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Don a samu mahaddatan Alkur'ani su yi yawa, kuma a samu ilimin nan ya bazu.
Na'am.
Shine Jami'ar Usman Dan Fodiyo abin da ta gani kenan, ta ce ya kamata a yi musabaka a Najeriya. Kuma gaskiya musabaka, kamar yadda malam ya faɗa, da sai ka samu a ce ai ga ɗan Maiduguri zai karatu, sai ka ga hall ya cika.
Gaskiya ne. Eh.
In an ci ga ɗan Kano yana karatu, sai aka ga hall ɗin ya cika. Amma in ɗan wani abun ɗan wata jiha ce zai karatu, sai a ce a'a, ai wannan wurin ba.
Sai ya tafta.
Amma yanzu lokaci ma har ya kai cewa ma a ce ɗan Maiduguri ma yana karatu ma ba za a saurare shi ba, ɗan Kano yana karatu ba za a saurare shi ba, ɗan wata jiha, ɗan wata jihar da ba ka yi tsammani ba, sai ka gan shi ya zo ya zuba karatun da ba ka yi tsammanin shi ba.
Saboda wasu da suka taso.
To ka ga nan abun alfahari ne.
Gaskiya ne.
Da in ka ce wa mutum ya zo ya yi maka tilawan izu ɗaya ba zai iya ba. Amma yanzu alhamdulillah musabaka ta kawo alkhairai da yawa wanda ma ba za mu iya faɗa ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Gaskiya sai dai mu yi wa Allah godiya, kuma mu yi wa malamanmu godiya. Kuma shawarar da zan bayar shine har yanzu da mu ɗaura ɗamara sosai, wannan abun da ake yi na Alƙur'anin nan mu yi amfani da shi.
Gaskiya sosai kuwa. Gaskiya ne.
Shine amfanin shine abun nan cin jarrabawa.
Gaskiya ne.
Mu yi amfani da shi, mu je gaban Allah Subhanahu wa ta'ala a ce mun ci jarrabawan nan.
Wurin Allah ba.
Shine abun da nake roƙa. Kuma duk musabakar da mutum zai yi, kar ya ce dan wannan abun duniyan zai yi, a'a, ya ɗau cewa fa wannan abun shi fa ibada yake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Allah shi ba mu ladansa.
Amin, amin. To alhamdulillahi, a masu kallon mu, ganin cewa lokacin da aka ɗiban mu wannan shiri ya kawo jiki, a nan za mu naɗe tabarmar shirin gabaki ɗaya.
Allah.
Sai in Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu dawo tare da malaman namu Sheikh Goni Yahuza Ɗan Zarga da kuma Malam Goni Umar Bashir. A madadin wannan gidan TV na Wisal Hausa da ya kawo wannan shiri, da ni da na jagoranci shirin Musa Suleiman nake cewa assalamu alaikum, sai lokaci na gaba.